Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 16.
Nura Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kuma kanin labaran duniyar. Kundin hukuncin shari'ar zaɓen gwamnan Kano da kotun ɗaukar ƙara a tarayyar Najeriya ta fitar ya haifar da rudani bayan da ya nuna cewar nasarar gwamna Abba Kabir Yusuf kotun ta tabbatar, saɓanin abin da aka karanto a baya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya gana da takwaransa na Ivory Coast Alassane Ouattara kan muhimman lamuran da suka shafi yankin Sahel. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi maraba da tsagaita wutar kwanaki 4 da aka cimma tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas a zirin Gaza. An shiga rudani a jihar Kano da ke arewacin Najeriya bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta fitar da takardar hukuncin da ta yanke kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar a Juma'ar da ta gabata, inda ta tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe. To sai dai a cikin wannan takarda da ake kira da CTC a taƙaice, gwamnatin Kano ta zargi kotun da ba da hukunce-hukunce masu cin karo da juna. Wakilinmu a Kano, Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, ya yi nazari kan batun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun bayan sakin wannan takarda da ke ɗauke da wannan bayani, ɓangarorin biyu da ke hamayya da juna suke tofa albarkacin bakinsu a bisa fahimtar kowane ɓangare. Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci shine lauyan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar, yayi ƙarin haske kan matsayarsu game da abin da takardar ta ƙunsa.
Mun karanta, za ka gani da kansa a kotun ta tabbatar da cewa ta jingine hukuncin kotun da ita tribunal ta yi. To, ala ayyi halin dai, koma me ya faru, shi abin da nake so ka fahimta ta mahangar shari'a shine, a shari'ance kwafi na shari'a shine abin da ake riƙa hujja da shi, kuma shine ma za ka je in wani mataki za a ɗauka a kai da kwafi na shari'a, ba da abin da ita kotu ta faɗa a cikin kotu za a ɗauka ba. Misali, yanzu INEC ba ta da hurumin da za ta yi wani abu ko wata umarni ko oda da kotu ta bata halta sai an kawo mata rubutaccen hukuncin. Haka in za ka je in appeal ma za ka yi, za ka tafi Supreme Court, rubutaccen hukuncin za ka tafi da shi, kamar yadda rubutaccen hukuncin tribunal din muka yi compiling muka kawo gaban ita kotun appeal din.
To sai dai a nasa ɓangaren lauyan jam'iyyar APC Barista Abdul Fage ya yi bayani kan yadda suka kalli abin da wannan takarda ke ɗauke da shi.
Judgment ne guda huɗu: akwai na INEC, akwai na NNPP, akwai na Abba Kabir Yusuf, ga kuma cross appeal ɗinmu. A duka sauran guda uku ba inda aka yi wannan kuskuren sai a wannan guda ɗayan, kuma shi ma a guda ɗayan a feji ɗaya ne. Shi ma kuma a feji ɗayan in ka duba za ka ga paragraphs ne guda biyar, amma a paragraph biyu ne aka yi kuskure, sauran duk daidai aka yi.
To koyaya masana shari'a ke kallon wannan dambarwa? Barista Abba Hikima lauya ne mai zaman kansa a Kano.
Tun daga feji na 10 na wannan shari'a har feji na 67, ba ko ina ya nuna cewa jam'iyyar APC ita wannan kotu ta bawa nasara. Sannan kuma sauran alkalai na wannan kotu, da shi Bitrus Sanga wato da kuma ɗaya shi Latif Adebayo, dukansu alkalai ne a cikin wannan shari'a, kuma sun ba da gudunmawa, su ma sun faɗi nasu ra'ayikan. Su ma a cikin nasu ra'ayikan kowa ya faɗi cewa ya kori, wato ya ainihin tabbatar da hukuncin kotun ƙasa.
Har ila yau lauyan ya ce jam'iyyar NNPP ita ce za ta ɗaukaka ƙara a kan wannan hukunci, ba jam'iyyar APC ba.
So saboda haka a fahimta ta, wannan shari'a an yi ta ne wato against Abba Kabir Yusuf, ma'ana shine karasa, wato bai samu nasara a Court of Appeal ba, amma kuma lalle an samu kwan gaba kwan baya, kuma lalle shi ya kamata ya ɗaukaka ƙara ba jam'iyyar APC ba.
Abin da jira a gani yanzu shine hukuncin da kotun koli za ta yanke akan wannan batu bayan karar da za a ɗaukaka gare ta. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Kano, RFI Hausa.
To daga batun siyasa sai na lafiya a Najeriya, inda asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce yaran kimanin 120,000 ne ke mutuwa duk shekara a Najeriya a dalilin cutar ƙarancin iskar oxygen ɗin da ake buƙata a jinin ɗan adam. Ofishin asusun na UNICEF da ke birnin Lagos ya bayyana waɗannan alkaluma yayin da yake mika tallafin tukwanen iskar oxygen na miliyoyin naira ga wani babban asibitin koyarwa na Jami'ar Onabanjo da ke jihar Ogun.
To gwamnatin Najeriya ta sanar da soke lasisin haƙar ma'adanai da kuma na filayen da ake aikin haƙar ma'adanan guda 1,633 saboda abin da ta kira ƙin bin dokokin, wato ƙin bin dokokin da waɗanda suka mallake su ke yi. Ministan kula da ma'adanai Dele Alake ya bayyana haka a wani sabon yunkuri da gwamnati ke yi wajen inganta aikin na haƙar ma'adanai. Bashir Ibrahim Idris ya haɗa mana rahoto a kai.
Gwamnatin Najeriya ta daɗe tana gargaɗi ga masu aikin haƙar ma'adinan da su gaggauta sabunta lasisinsu da kuma takardun mallakar filayen da suke aiki, ta yadda ƙasar za ta dinga samun kuɗaɗen shiga sosai a wannan ɓangare. Yayin sanar da matakin soke lasisin, ministan ma'adinai Dele Alake ya bayyana cewar:
Kamar yadda doka ta bani hurumi da kuma dokar haƙar ma'adinai ta shekarar 2007, sashi na 5 sakin layi na farko, na amince da soke lasisi 1633. Ina kuma gargaɗin waɗanda suka mallaki waɗannan lasisi da aka soke da su gaggauta barin filayen da suke aiki a kai.
To koya masu ruwa da tsaki a wannan harka ke kallon matakin? Injiniya Datti Yusuf Yahaya ya ce matakin ya yi daidai.
Wannan magana da muke akan revocation da aka yi na kamfani a mining cadastre, wallahi tallahi ne na gobe ka gane ko mutanen da ba sa cikin industry din ba za su sani ba, za su kaman cewa ana cutar da wasu ne, kuma ba haka bane.
Injiniya Yahaya ya ce akwai mutane da dama da suka karɓi lasisi tare da mallakan filaye, amma kuma ba sa aiki, kana ba sa biyan gwamnati.
Za ka gani kana da kamfani, kamfanin ka tana da komai za ta yi aiki, sai ta samu waje za su ta yi aiki, tana zuwa wajen kawai tana ɗaukan coordinate, tana zuwa cadastre, sai ta kawai akwai wani kamfani ya kwabari, wani kamfani ya kwabari wani wajen shekara 5 tun da ya kwabari bai taɓa zuwa ya aikin komai ba. In ka tambaye shi, shi ma bai san wajen ba, kuma ba biyan annual service fee. To idan aka ci gaba ana barin irin wannan kamfanin ba, ya za mu ci gaba ƙasar nan? Za ga haka wani ma ba miner bane, bai san abin da ake magana aikin mining ba, sai dai kwabarin waje. Ka san abin da ke tunani kawai Chinese za su zo.
To daga Najeriya sai Kamaru, inda mazauna yankin yammacin ƙasar suka shiga zaman ɗarɗar sakamakon yadda mayaƙan 'yan aware na yankin ke amfani da turancin Ingilishi suka fara faɗaɗa hararansu zuwa yankin. Mazauna Bafoussam sun nuna damuwa ne bayan da aka halaka mazauna ƙauyen Famaniyam akalla tara a wani ƙazamin hari da 'yan awaren suka kai kan wata kasuwa a jiya Talata. Alhaji Adamu mazaunin yankin ne.
Eh wallahi, labari da muka samu, abin da ya fi faruwa a ƙasar mu, ƙasar Bafoussam ɗin nan, ba mu ji daɗi ba. Abin da yake faruwa ne a yankin ƙasar Ingilishi, to yanzu kuma gashi ya shigo nan. To kaga abin akwai fargaba, muna cikin halin fargaba kan fi sabilillahi. Sai dai muna ta addu'a, dan yanzu ma wallahi hiran muke yi, yanzu ma shiran muke yi. Dan akwai wani abokinmu ɗan sanda ne, police ne, yana yin aiki a garin ma yake yin aiki. To kasuwa tana cikin ci, suka shigo da babura, suka zo kama kan harbin kan mai uwa da wabi a cikin kasuwan nan. To kaga dai a lissafi dai an ce an kashe mutum 9, to kuma ba mu san dai zahi abin da yake baɗili ba, sai dai Allah ya kiyaye. Amma gaskiya akwai fargaba tabbas. To sai dai mu ta addu'a, Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari, abin ba daɗi.
Alhaji Adamu kenan, mazaunin yankin Bafoussam a yammacin ƙasar Kamaru. To majiyoyin tsaro a Burkina Faso sun ce 'yan ta'adda sun kashe mutane akalla 15, cikinsu kuma har da jami'an tsaron sa kai uku, yayin wasu harare da suka kai jere da juna a yankin gabashin ƙasar. Wani mazaunin yankin ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an kai hararen ne a ƙarshen makon da ya gabata a wasu ƙauyuka da suke ƙarƙashin Diapaga, babban birnin lardin Tapuwa da ke gabashin Burkina Faso. Tsohon Firaministan Ivory Coast Guillaume Soro, da a kwanakin baya sanar da kawo ƙarshen gudun hijirar da yake yi, ya kai ziyara ƙasar ta Burkina Faso, inda ya gana da shugaban gwamnatin sojin ƙasar Kaftin Ibrahim Traore, wanda bayan tattaunawar da suka yi ya yaba da manufofinsa, musamman kan lamuran da suka shafi yankin Sahel. To ko yaya masana ke kallon ziyarar da Soro ya kai Burkina Faso a 'yan kwanaki bayan wadda ya kai zuwa jamhuriyar Nijar, ganin cewa yanzu haka dangantaka ta yi rauni tsakanin ƙasashen da kuma shugaban Ivory Coast Alassane Ouattara? Alisa Kolajika, malami a jami'ar birnin Wagadugu, ya mana tsokaci.
Wannan ziyara ta Guillaume Soro, na farko dai amai ya zo shi kawo goyon baya kuma shi nemi goyon bayan wa'annan sozawa da ke milki a ƙasashen nan biyu, da Nijar da Burkina Faso, kuma ina ganin ma ina shirin hita Mali. Wagga adawar da ke da kwai tsakanin Alassane Ouattara da wa'anga ma'aikanta soji, Wanga zuwa na Guillaume Soro a ƙara tsanantar da wannan adawa. Sai dai daɗa ne a nau nazari fa, wanga zuwa na Guillaume Soro ƙasashen nan bata kamata ba shi mishi wata babba dogon tashin hankali, don ban sa tsammanin Guillaume Soro shina yin wani abu ko ta fannin rebellion, ban sa tsammanin shina yin wani abu, kuma ban ma sa tsammanin shi da kanshi shina da wannan niyyar, kuma ko shina da ita ban sa tsammanin sojojin ga za su iya kama mishi ta wannan hanyar.
Ali Sakola Jika Malami daga Jami'ar birnin Ouagadougou a Burkina Faso. To shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na Ivory Coast Alassane Ouattara sun tattauna kan halin da matsalar wato tsaro ke ciki a yankin Sahel da kuma batun juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar yayin wata ganawa da suka yi a birnin Paris. Shamsiya Haruna na ɗauke da cigaban labarin.
Haka zalika shugabannin biyu sun tattauna kan matsalolin cikin gida da ke faruwa a Ivory Coast bayan babban zaɓen ƙasar da aka gudanar a cikin watan Satumba, wanda jam'iyyar Ouattara ta samu nasara a kai. Shugabannin sun kuma tattauna kan ayyukan soji na haɗin gwiwa da kuma alaƙar kasuwanci, musamman a ɓangaren makamashi da kuma samar da ci gaba mai ɗorewa. Shugabannin baya ga batun matsalar tsaro a yankin Sahel sun kuma tattauna game da batun juyin mulkin da ya wakana a jamhuriyar Nijar. Faransa da ta yi wa waɗannan ƙasashe mulkin mallaka ta kafa sansanin soji a yankuna da dama na nahiyar, musamman a ƙasashen Chadi, Senegal, Gabon, Djibouti da kuma Cote d'Ivoire. Macron dai ya jaddada goyon bayansa ga matakin ƙungiyar ECOWAS ta yammacin Afirka tare da alwashin neman mafita kan halin da mulkin Nijar ke ciki. Kungiyar ta ECOWAS dai ta sanya takunkumi a kan Nijar tare da barazanar amfani da ƙarfin soji wajen dawo da kundin tsarin mulkin ƙasar idan har ta gaza cimma jituwa da shugabannin mulkin soji. Inda ƙasar Cote d'Ivoire ta ce a shirye take da ta tura bataliyar sojojinta.
Tattaunawar neman sulhu da aka yi tsakanin gwamnatin Habasha da 'yan tawayen yankin Oromiya ta watse ba tare da an cimma wata matsaya ba, kamar Ta an saurari waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na RFI. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Shamsiya Haruna.
Wato Mustapha
Mustapha ya ga zan yi kwange, to ai ba kwange ba ne, lada muka so mu bashi ba. Ɗaya mana ya ce ba ɗaya ba ɗaya ba.
Ba ɗaya ba rabi.
Yawa.
To Nura, ɗan wasan tsakiya na Portugal Ruben Neves mai shekaru 26 ya ce baya tsammanin zai sauya sheka daga ƙungiyar Al Hilal ta Saudiya a watan Janairu. Yayin da ake alakanta wannan dan wasa da ƙungiyar Newcastle United ta Birtaniya kenan. A nan kuma Bernardo Silva ya bayyana cewa yana ƙoƙarin shawo kan Joao Neves mai shekaru 19 domin ya koma Manchester City, duk da sha'awar da ƙungiyoyi irin su Manchester suka nuna kan shi wannan dan wasa na Benfica. To haka zalika dan wasan na Manchester City dan ƙasar Portugal, wato Silva kenan, mai ka shekaru 29, ya ce zai so ya koma taka leda a Benfica kafin ya rataye takalmansa. Wato yana so ya ritaya daga can kenan.
Daga can ba?
To idan muka je can wato Italiya, Juventus ce ta nuna fatanta kan ɗan wasan gaban Serbia Dusan Vlahovic mai shekaru 23 domin ya amince na tsawaita kwantaraginsa, duk da cewa Arsenal da Manchester United suna zawarcin wannan ɗan wasa. To Chelsea ta nuna fatanta na cewar za ta iya sayar da ɗan wasan gaban Belgium Romelu Lukaku a kaka mai zuwa, inda Roma ke son ci gaba da ɗaukar ɗan wasan, wato ya zama halattaccen ɗan wasan ta maimakon
zaman aro ba. Kin san dama shi Lukaku ai baya son koma Chelsea.
Baya son koma. To ai kila an fi bashi dama a wannan.
Kin san dama akwai zaɓi inda mutum ya fi sakewa ya
To ai da alama ya fi sakewa a Roma, kuma a Chelsea kila tana ɗan dakushe shi ta wani fannin.
Kin san har yanzu ina in kika ce Romelu Lukaku na kan tuna cewa wani ya ce yana kama da 'yan ƙaramar hukumar Bagwai, to amma dai su yi haƙuri domin.
To Nura, bari mu je can Faransa, wato ɗan wasan gaban Faransa Antoine Griezmann kenan ya ce ba zai koma Manchester United ba, kuma shi ya fi mayar da hankalinsa ne kan Atletico Madrid, wato dai bai shirya komawa Premier Ingila ba.
To ya je Barcelona ma ya kasa.
Ya kasa. To ai ya ɗan ƙoƙarta a Barcelona, baka ganin yanayin shekarunsa ba matashi bane, kuma Barcelona kila ba ta yi masa karɓi yadda yake so ba, bai samu karɓuwa yadda yake so ba.
Gaskiya ne.
To Nura, Fulham za ta Wato za ta bar dan wasan Portugal Joao Palhinha mai shekaru 28 ya koma Bayern Munich a watan Janairu akan ƙasa da euro miliyan 60 zuwa 65 da ƙungiyar ta so tun da fari kenan. A gurguje, gwalin ƙasar Spaniya David De Gea ya bayyana ƙarar cewa ba shi da niyyar komawa Saudiya da taka leda. Kasan ana danganta shi da koma can Saudiya, da alama ya tara kuɗi mai yawa.
To ina ga bari mu dakatar da ke, Shamsiya, za mu ɗora da ƙarfe 9 na dare.
Godiya nake.
To yanzu kuma sai sharhin jaridu tare da Zainab Ibrahim.
To barka da wannan lokaci, sharhin jaridun na yau zai soma ne daga tarayyar Najeriya da jaridar This Day. Ta ruwaito ma'aikatar da ke kula da albarkatun ƙasar ta soke lasisin masu aikin haƙar ma'adinai na aƙalla kamfanoni 1,633 bisa laifin ƙin mutunta ka'idojin ayyukan nasu. Ministan da ke kula da ci gaban albarkatun ƙasa Dele Alake ne ya yi wannan sanarwa a jiya Talata yayin wani taron manema labarai da ya gudana a babban birnin tarayya Abuja. To, Disney ta ce Alake ya kuma bayyana soke lasisin nasu ne bisa dalilin ƙin biyan haraji na shekara-shekara da ya kasance dole a kansu. Sannan ya ƙara da cewa matakin da aka ɗauka ya biyo bayan gargaɗin farko da aka fara aikewa kamfanoni 2,213 kan batun mutunta sashe na 10 da na 11 da kuma na 12 a dokokin da ke tattare da haƙar ma'adinai a Najeriya. To yanzu sai jamhuriyar Nijar da jaridar Actu Nijar. Ta ruwaito a jiya Talata ne gwamnatin sojin Burkina Faso ta karɓi bakoncin tsohon firaministan ƙasar Cote d'Ivoire Guillaume Soro a birnin Ouagadougou. Jaridar ta kuma ce a cikin makon da ya gabata ne Soro, wanda ya sanar da kawo ƙarshen gudun hijirarsa, ya kai ziyarar bazata ya mai na jamhuriyar Nijar, inda ya gana da shugabannin sojin ƙasar. Tsohon shugaban ya kuma bayyana farin cikinsa da irin tarbar da aka yi masa da isarsa Burkina Faso bayan shafe tsawon shekaru 5 a waje, kamar yadda jaridar Actu Nijar ta rawaito. To sai ƙasar Burundi da jaridar Iwacu ta yi sharhi dangane da yawan haɗarin mota da ake samu a ƙasar saboda sakacin matuƙa. Kuma wannan sharhi na zuwa ne a yayin da duniya ta gudanar da bikin tunawa da waɗanda rayukansu ya salwanta a haɗarin mota, wato bikin da aka gudanar a Lahadin da ya gabata. Jaridar ta kuma ce cikin shekarar 2022 kawai adadin haɗarin mota da aka samu a manyan hanyoyin matafiya na ƙasar ya kai 659, kuma daga cikinsu mutane 484 ne suka mutu nan take, yayin da 2,552 suka jikkata. To da jaridar Times da ake wallafawa a Afghanistan za mu karkare sharhin jaridun na yau da ta ruwaito mataimakin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths ya sanar da ware akalla dala miliyan 10 don tallafawa 'yan gudun hijirar Afghanistan da suka fice daga Pakistan. A cewar jaridar, hukumar ta bayar da agajin ne a lokacin nan da ake ci gaba da samun kwararar 'yan gudun hijira sakamakon rikice-rikice da wasu bala'o'i na duniya. Yanzu haka sama da 'yan Afghanistan 400,000 ne suka koma gida daga Pakistan sakamakon korar da ake wa waɗanda ke zama ƙasar ba bisa ka'ida ba. To kuma ana sa ran kuɗin ya taimaka wajen rage raɗaɗin halin da suka tsinci kansu a ciki. To abin da ya sauka kenan, godiya nake.
To an gaishe da Zainabu Abu. To a Najeriya, gwamnatin jihar Neja ta yi barazanar katse wutar lantarkin da take baiwa ƙasar muddin ita ma ba a fara bata kaso 13 na kuɗaɗen wutar lantarkin da ake samu daga tashoshin samar da wutar da ke wato da suke jihar ba. Jihar, wadda ke da manyan madatsun ruwa guda huɗu da aka gina, na ɗauke da babbar tashar da ke samar wa ƙasar da ma wasu ƙasashen yammacin Afirka wutar lantarki. Wakilinmu Ismail Abdullahi Karatu ya haɗa mana rahoto.
Gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya ce gwamnatin za ta ɗauki wannan mataki ne sakamakon rashin kulawar da al'ummar ta ke samu daga gwamnatin tarayya, waɗanda ayyukan tashoshin samar da wutar lantarkin ke jefa su cikin mawuyacin hali kusan kowane shekara.
Our people are ravaged.
Kowace shekara al'ummar mu na matuƙar shan wahala sakamakon yawan ruwan da ke wucewa daga Neja zuwa yankin Delta. Sannan 'yan Najeriya na amfana da wutar lantarki da jihar mu ke samarwa daga manyan madatsar ruwa huɗu da muke da su. Amma ba taɓa bamu wani kaso daga abin da ake samu ba. Don haka akan wannan mun ba da zaɓi biyu: ko a zauna da mu a sasanta, ko kuma mu datse wutar da ake samarwa a waɗannan tashoshi. Dole a biya mu kasan mu.
We must be compensated.
Wannan magana da gwamnatin ta tayar ta yi matuƙar faranta ran mazauna jihar, musamman waɗanda ke yankunan da tashoshin samar da wutar lantarkin suke. Abdulmalik daga yankin da Kainji Dam yake ya ce wannan magana ce da aka so a makara a kai.
Ina goyon bayan wannan nema mana 'yancin mu, abu ne ya kamata a yi tuntuni, saboda ba yanzu ne abun suka lalace ba. Ko dama haka nan suke, suna ƙara munanta. Duk hanyoyin da za ta biyo ta shiga da kai a burgu, gaskiya ba su da kyau.
Shi kuwa Hussaini Yusuf Kutta daga Shiroro ya ce in har gwamnatin tarayya za ta iya duban yankin Neja Delta, akwai buƙatar a dubi jihar Neja.
In ka duba kamar Neja Delta, za ka ga akwai kaso da ake basu. To mu me zai hana a ce mu ma a ce a yi mana hakan? Kamata a ce a ƙauyukan da akwai wani abu, a ce akwai hanyoyi, asibitoci masu kyau, akwai makarantu masu kyau, akwai ruwan sha da sauransu. Duk wannan ababen nan kamfanonukan nan ba su yi mana wannan.
Gwamnan ya kuma barazanar zuwa kotu in har gwamnatin tarayya ta ki amincewa da wannan buƙata, matakin da ya sa na tuntuɓi masanin doka Barista Buhari Sa'idu Adamu don jin ko jihar na da wannan iko na neman wannan kaso a kundin tsarin Najeriya.
Ko da yake, to the best of my knowledge, ban gan wani doka da ya ce dole sai federal government ta ba da wannan 13% ba, amma shi kiran da Mr. Governor yake yi kira ne mai kyau, kada su je kotu yanzu, tabbatar sun zauna da federal government, sun zauna da National Assembly, su nuna musu gashi gashi wannan haƙƙin su ne kuma ba a basu. Saboda haka nan idan shi gwamna ya zauna da su aka ƙi a yi respecting wannan demand ɗinsa, yana da right ya je kotu.
Masanin makamashi a Najeriya Farfesa Abubakar Sani Sambo ya ce wannan magana ce da za a iya daidaitawa, ba sai an kai ga batun katse wutar lantarki da jihar ke barazanan yi ba.
Ni na san gwamnati kamar gwamnatin jihar Niger mutane ne kamilallu wanda ke ba su ɗauki doka a hannunsu ba. Kawai gwamnatin jihar Niger su haɗu da wasu jihohi wanda su ma za su shiga, Kaduna na ciki, kamar su Kwara, Benue da sauransu, duk za su shigo, ba abu ne wanda ba zai yiwu ba. Amma yadda ake yanzu oil producing states ne kawai aka yi musu. Saboda haka hydropower states su ma ana iya sa su.
Jihar Neja dai na ganin lokaci yayi da ya kamata ta nemi duk wani haƙƙinta daga gwamnatin tarayya da ya kamata a nema a baya ba a yi ba. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
To yanzu kuma za mu tsallaka Gabas ta Tsakiya, inda sannan a hankali ƙasar Turkiyya ke ci gaba da taka rawa a fagen duniya wajen warware rikicin da ake samu a yankin da kuma samarwa 'yan gudun hijira mafaka a cikin ƙasar ta. Ƙasar Turkiyyar ta taka gagarumar rawa wajen tsugunar da 'yan gudun hijirar ƙasar Siriya da suka tsere wa tashin hankalin da ya raba su da gidajensu, yayin da kuma a wannan karan ƙasar ke taka rawa wajen shiga tsakani da kuma samarwa waɗanda suka jikkata a rikicin Gaza mafakar da za a kula da su a Masar da kuma cikin ƙasar ta. Dangane da wannan rawa da ƙasar ke takawa, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. El Harun Muhammad na cibiyar manufofi, dabarun ci gaba da kuma sabbin nazarce-nazarce da ke jihar Kaduna.
Dr. El Harun Muhammad, ya kake kallon wannan rawa da Turkiya ke takawa wajen sasanta rikicin Gabas ta Tsakiya?
Wani ɗan bane take sawa wanda yana tuna mana matsayinta a baya a tarihi tun kafin yaƙin duniya na biyu. An yi lokacin da Turkiya ta mulki duniya gaba ɗaya, mulkin har ya gangaro nan nahiyar Afirka, ya haɗa da su Libya, su Maroko. To wannan yana tuna mana wannan rawan ne da Turkiya ta yi a baya, musamman kuma yanzu da ta samu kakurin shugaba Erdogan wanda a tsaye yake. Na biyu, wannan rawa da Turkiya take yi yana nuna cewa ƙasashen da ake gani masu tasowa to suna da tasiri a siyasan duniya. Na uku, yana ƙara fito da muhimmancin duniyar musulmi dangane da warware matsaloli da sarƙaƙiyar da ke cikin siyasan duniya da harkokin diplomasiya. Wannan ƙoƙari da ƙasar Turkiya ta yi, kamar yadda ta ce, bayan gudunmuwan da ta bayar ga waɗanda yaƙi ya ritsa da su a ƙasar Siriya, yanzu haka tana ba da gudunmuwa a ƙasar Somaliya a nan Afirka, tana ba da gudunmuwa a ƙasar Sudan, to yanzu kuma ga Larabawan Falasɗinu.
Ana iya cewa matakan da take ɗauka ya sanya ta cikin jerin manyan ƙasashen duniya da ke warware rikice-rikice?
Eh ƙwarai, ai dole a kalle ta a wannan fagen, kuma musamman in kai la'akari da irin jawaban da shi shugaban ƙasan yake yi a Majalisar Ɗinkin Duniya a duk inda ya samu dama na wajen gabatar da bayanai, a irin harshen da ake amfani da shi a siyasar duniya wajen gyarawa ko wajen fata al'amari. Erdogan ya yi rawan gari wajen amfani da kalamomi wanda ya kamata a ce ana amfani da shi dangane da wannan matsala. Na ɗaya, ƙasar Turkiya ta yadda da matsayin Hamas, cewa Hamas jam'iyyar siyasa ce halittacciya wadda ta cika duk ka'idoji na rijistan jam'iyyar siyasa. Ta tsaya takara, ta kafa gwamnati. Yahudin Isra'ila suka hana wannan gwamnati. To ƙasan Turkiya ta yarda da wannan ƙungiyar Hamas. Duk a duniya in ban da Iran, ita kaɗai ce ta ce Hamas su zo, ta yarda su shigo ƙasan Turkiya.
Da yake muna duba tasiri ne da tagomashin da Turkiya take yi, me yasa take samun karbuwa?
Eh to, ai abin da yasa ƙasan Turkiya ta samu karbuwa, ta samu shugabanni ne na gari. Shugabanni da suka san matsalolin al'ummarsu kuma a shirye suke su tsayin daka su ga sun warware wannan matsalolin, suna kishin jama'ansu. To wannan shi ya ƙara ba Erdogan mutunci, ya ƙara fito da ƙasar Turkiya ya zama tana da tasiri a duniya gaba ɗaya a yau. Eh, in akwai wata ƙasa da zai zama ta fi kowace ƙasa lalacewa a ƙasar musulmi, ƙasar Turkiya ne, saboda duk inda Bature ya kai ya dawo dole sai ya haɗa da Turkiya, nan ne tushen Turawa. Amma saboda tarihin da take da shi a baya sai ya ba ta dama ta yunƙuro aka haɗu da shugabanni masu kishin jama'a wanda a tsaye suke, suna da manufa, sun san inda suka dosa. To wannan shi ya sa Turkiya ta ƙara yunƙurowa, tana da tasiri duk da cewa tana cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro na gaban tekun Atalanta, wato NATO. Duk da cewa Turkiya tana da kusanci da ƙasashen Turawa da Amerika, amma saboda muhimmancin ƙasar Turkiya yau ita ce ta yi sahun gaba har ta danne shauran ƙasashen musulmai. Turkiya ita ce ƙasa na farko da ta fara da antan abin da Yahudin Isra'ila take yi, ta ce wannan ta'addanci ne, kuma abin da Isra'ila take ma Falasɗinawa kisan gilla ne. To wannan wani ci gaba ne a wajen amfani da kalamai da ya kamata a hulɗoɗin diflomasiyyan yau.
Dr. El Harun Muhammad, mun gode sosai da wannan fashin bakin da kai mana.
To na gode.
Yanzu kuma sai maimacin kanan labaran duniyar da aka saurara. An ji cewa kundin hukuncin shari'ar zaɓen gwamnan Kano da kotun ɗaukar ƙara a tarayyar Najeriya ta fitar ya haifar da rudani bayan da ya nuna cewar nasarar Gwamna Abba Kabir Yusuf kotun ta tabbatar sabanin abin da aka karanto a baya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya gana da takwaransa na Ivory Coast Alassane Ouattara kan muhimman lamuran da suka shafi yankin Sahel da suka hada da juyin mulkin da sojoji suka yi a wasu ƙasashe da kuma matsaloli na tsaro. Idan mun tsallaka zagaye na gaba kuma za a ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi maraba da tsagaita wutar kwanaki 4 da aka cimma tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas a zirin Gaza. To yanzu kuma lokaci yayi da za mu sarara.
Yemi Alade o. No, no, no. I dey hear the sound of a tambourine. Talking drums and shakara combination. I see people under the tambourine. Dancing, I guess there is a celebration. Mama wa loco loco, lẹ́gbẹ̀ẹ́ odò. Bàbá ti ṣeré lọ́nà, I'm the only one at home. All I want to do now is dance the wombo lombo. So I lock up and keep kokoro lábẹ́ kondo. What can I tell where do they happen? Yeah. Come see small pikin at the arúgbó dey dance. Colombo. Wombo lombo. Lẹ́gbẹ̀ẹ́ odò. Mi ò rí ẹni tó dá mi lóhùn. Gbogbo ènìyàn sọ pé oníjó kan ń bẹ. Níbo ni mo lè rí ẹni tó dá mi lóhùn? Ilé oníjó wà lẹ́gbẹ̀ẹ́ odò. Onírú bẹ̀rẹ̀ kọ́ máa tó ọkọ̀ àgbẹ̀dá. Màmá wa lóko lóko lẹ́gbẹ̀ẹ́ odò. Bàbá ti ṣeré lọ́nà, I'm the only one at home. All I want to do now is dance the wombo lombo. So I lock up and keep kokoro lábẹ́ kondo. What can I tell where do they happen? Yeah. Come see small pikin at the arúgbó dey dance. Colombo. Wombo lombo. Wombo lombo. Lẹ́gbẹ̀ẹ́ odò. Mi ò rí ẹni tó dá mi lóhùn. I dey hear the sound of a tambourine.
Alade. To Yemi Alade kenan da Angelique Kidjo. Kai tsaye zagaye na biyu na labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi maraba da shirin tsagaita wutar da Isra'ila ta kulla da ƙungiyar Hamas, wanda zai ba da damar sakin mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma katse hare-haren bama-baman da ake kaiwa babu ƙaƙƙautawa a zirin Gaza. Murtala Adamu na ɗauke da ƙarin bayani.
Sakatare Janar Antonio Guterres ya bayyana farin cikinsa da shirin tsagaita wutar da ɓangarorin biyu suka amince da shi sakamakon shiga tsakani da ƙasar Qatar ta yi tare da taimakon ƙasashen Amurka da Masar. Sanarwar da ya gabatar ta bayyana shirin a matsayin matakin farko da ya dace, yayin da ya ƙara da cewar akwai wasu matakai da dama da ya dace a ɗauka nan gaba. Guterres ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya za ta taimaka wajen aiwatar da yarjejeniyar, wadda ta ƙunshi sakin 'yan ƙasar Isra'ila 50 da suka hada da mata da yara daga ɓangaren Falasɗinawa waɗanda mayaƙan Hamas suka kama a ranar 7 ga watan Oktoba. Ita ma Hukumar Lafiya ta Duniya ta yaba da matakin, sai dai ta ce ba zai taimaka wajen rage raɗaɗin azabar da fararen hula suke sha ba. Shugaban hukumar Tedros Adhanom Ghebreyesus ya bayyana saƙon alhini ga 'yan uwa waɗanda aka tsare. Ghebreyesus ya ce za su ci gaba da kiran sakin mutane da aka yi garkuwa da su tare da buƙatar tsagaita wuta na dindindin. Rahotanni sun ce ana sa ran Isra'ila ta saki Falasɗinawa 150 maimakon mutane 50 da Hamas za ta miƙa mata.
To kamar yadda aka ji, Isra'ila da Hamas sun bayyana aniyar wato ci gaba da ko kuma komawa fagen daga don ci gaba da kai ruwa rana bayan da suka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 4 don ba da damar sakin waɗanda aka yi garkuwa da su. Yanzu haka kai tsaye ina tare da abokin aiki Michael Kuduson, wanda tun jiya yake dakon wannan yarjejeniya da aka cimma da taimakon ƙasar Qatar. Michael, barka da wannan lokaci.
To Nura, barkanka dai.
Me wannan yarjejeniya ta kunsa?
To a cikin wannan yarjejeniya dai wadda aka cimma cikin talatainin dare, za a saki Falastinawa 150 da suka hada da mata da yara waɗanda ke gidan yari a cikin Isra'ila. Inda Hamas din za ta miƙa kimanin Isra'ilawa 50, su ma cikinsu har da mata da yara, waɗanda Hamas ɗin ta yi garkuwa da su kenan ga mahukuntan Isra'ila. To a ƙarƙashin wannan yarjejeniya, Isra'ila za ta dakatar da hare-hare a Gaza na tsawon kwanaki 4. Kana ta bari ɗaruruwan manyan motocin ɗaukar kaya su shiga yankin nazirin Gaza da kayayyakin agaji, magunguna da kuma man fetur.
To yanzu menene, wani hali ake ciki, kaman ya aka fara mutunta ita wannan yarjejeniya?
To wannan yarjejeniya dai abin mamaki shine bata fara aiki ba.
Har yanzu.
Yanzu wannan yarjejeniya bata fara aiki ba. To sanarwar da Qatar din ma ta fitar bayan tattaunawar ɓangarorin biyu da ta jagoranta, ta ce za a sanar da lokacin da za a fara aiki da yarjejeniyar cikin sa'o'i 24.
Domin
Watan nan da 'yan sa'o'i kenan, tunda a talatainin dare aka yi wannan yarjejeniya.
Haka, domin na yi mamaki da daidai wannan lokaci a gaban yawa ana ci gaba da kai hare-hare.
Hamas na kaiwa, Isra'ila na kaiwa, yanzu dai ba a dakatar da kai
hare-haren ba. To wani ɓangare, wani bayani aka ji daga ɓangaren Hamas din da Isra'ila zuwa yanzu?
Eh to Nura, Hamas ta fitar da sanarwa bayan cimma wannan yarjejeniyar, inda ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin al'ummarta ta Falastinu ta samu sa'ida, marasa lafiya kuma su samu magani, waɗanda kuma suka galabaita su samu agajin gaggawa. To sai dai ta ce hannuwanta fa suna nan akan kunaman bindigoginsu ko kunamun bindigoginsu, kana dakarunta jajirtattu suna zaune ko kuma suna a shirye don kare al'ummarta. To har sai an samu ƙasar Falastinu mai shalkwata a birnin Kudus da dai sauransu.
To ita ma dai Isra'ilan ba za ta rasa fitar da tata sanarwa ba.
Eh ƙwarai, ba shakka Isra'ila ta fitar da sanarwa inda take cewa hakkin kuɓutar da al'ummar ta yara ta a wuyanta ne. Ta ce bayan haka ma duk lokacin da Hamas ta saki ƙarin mutane 10 akan 50 ɗin za ta saki, to za ta dakatar da kai hare-hare. To sai dai ita ma ta ce ba za ta bar kai hare-hare ba har sai ta kawar da Hamas kuma ta tabbata babu wata barazana da Isra'ila ke fuskanta.
To ina labarin tawagar da aka zaɓa a taron da aka yi a Saudiya don kawo zaman lafiya a Gaza?
Bayan to Nura, yanzu haka dai wannan tawagar ta ƙunshi da ta ƙunshi ƙasashe bakwai, cikin su har da Turkiyya da Najeriya da Jordan da ma Mahukuntan yankin Falastinawa sun fara aikinsu inda suke ƙasar Faransa yanzu haka suna tattaunawa da shugaban Faransa Emmanuel Macron.
To Michael Kuduson, muna godiya.
To na gode ƙwarai da gaske, Nura.
To shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana damuwarsa ga takwaransa na China Xi Jinping game da kulla alakar soji da Rasha da Koriya ta Arewa, yayin da ya kira ga Beijing da ta bayar da gudunmawa a gajin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta samarwa Falasɗinawa fararen hula. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Shugaban Macron ya bayyana haka ne a wata zantawar wayar tarho da ya yi da takwaran nasa na China, yayin da gwamnatin Faransa ke cewa tana son China ta fahimci gagarumar matsalar da ke tattare da kulla wannan alakar da ta ce za ta yi illa ga hatta sauran ƙasashen Turai. Fadar shugaba Macron ta shaida wa manema labarai cewa kulla alakar tsakanin China da Rasha da Koriya ta Arewa za ta zafafa mamayar Rasha a Ukraine. Rasha dai ta zama saniyar ware a tsakanin ƙasashen yammacin duniya sakamakon kaddamar da farmaki kan Ukraine a bara, inda kuma take ƙoƙarin ƙarfafa da daɗaɗɗiyar alakarta da Koriya ta Arewa. A cikin watan Satumban da ya gabata ne shugaban Rasha Vladimir Putin ya karɓi bakuncin shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un a wata tashar harba kumbo da ke yankin gabas mai nisa na ƙasar. A cikin watan Oktoba ne kuma fadar gwamnatin Amurka ta White House ta ce Koriya ta Arewa ta baiwa Rasha sama da kwantena 1,000 na makamai domin amfani da su kan Ukraine. Har yanzu dai China ta ƙi yin tur da matakin Rasha na mamaya a Ukraine, hasali ma ta ƙarfafa alakar ta ce da ƙasar ta fuskar bunƙasa tattalin arziki da diplomasiya har ma da soji tun lokacin da yaƙin Ukraine ya barke a cikin watan Fabrairun bara.
To a gaida Abdurrahman. To rahotannin da muke samu daga jihar Neja a Najeriya na cewa wata babbar mota da ta ƙwace ta kashe mutane 17 a ƙauyen Taka Lafiya, yayin da ta jikkata wasu sama da 200. Tan saurari waɗannan labaran duniya daga sashen Hausa na RFI. Sai labarai na tattalin arziki masu sa farin ciki kenan tare da Abdullahi Isa.
Maman Nura, ka sani Nura Rusi.
To ai ka san duk wanda zai zo ya zauna akan wannan kujerar da kake sai yayi murmushi ko da ransa a ɓace yake, saboda
To Nura, a gaishe ka, mu je saboda lokaci muke aiki da shi. Masu sauraron barkamar sake saduwa. A kamar yadda ka faɗa dai, magana kuɗaɗe, yura-yure, daloli da kuma naira da sefa da pound duka dai gabaki ɗaya. Bar mu suma da tarayyar Najeriya, inda yanzu haka babban koko tsohon gwamnan bankin ƙasar wanda ke ci gaba da kasancewa a gidan gyara halin yanzu haka, Godwin Emefiele kenan. A yau Laraba ne kotun babban birnin tarayya ta sanar da amincewa da tsarin na bayar da belin shi, wanda akan kuɗi naira miliyan 300. Kana jin beli wani za a bada naira kusan miliyan 300.
Ai idan ka ji irin wannan belin, to dama su kansu kuɗaɗen da ake zargin an kunsa ko an yi kwanciyar magirbi a kansu, to su ma suna da yawa.
To zaka dai mai shari'a Hamza Ma'azu ya kuma umarci shi tsohon babban gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele kenan da ya gabatar da mutane guda biyu waɗanda za su tsaya masa a matsayin shaidu, kuma za su tabbatar da cewa idan aka sako shi fa ba zai gudu ba ko ya yi ba cikin nakare ya bar ƙasar ta Najeriya. Kuma mai shari'a Hamza Mu'azu ya ba da umarnin cewa waɗanda za su tsaya masa dole ne su mallaki ƙaddarori ko kuma takardar shaida na cewa sun mallaki dukiya ko gidaje a wata unguwa da ke Abuja mai tama kenan. Ɗaya daga cikin manyan unguwanni a Abuja waɗanda watakila suke jin labarin Najeriya. To tsohon babban gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele dai doka ta umarce shi kafin a cimma wannan mataki na ba da belin sai aje takardun tafiye-tafiyensa ko kuma fasfo kenan a gaban hukuma, kuma dole ne ya ci gaba da zama a cikin babban birnin tarayya Abuja. Za a iya cewa dai watakila an kusa cimma mafita dangane da wannan batun tsare tsohon babban gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele. Nura Ado Suleiman, a dai gefe kuma za mu leƙawa kasuwar waya wadda ake kira tafi da gidanka ko waɗanda wasu ke kira a Nijar salula. To yanzu haka dai wannan kasuwa ta ɗan fuskanci koma baya ko in ce matsaloli. Kasan idan aka yi batun sayar da sayarwa akwai lokacin da ake samun riba, kuma maimakon haka kuma sai a fuskanci faɗuwa. To waɗannan bayanai dai daga wata cibiyar bincike da kuma nazari kan al'amuran da suka jibanci tattalin arziki na bayyana cewa an samu koma baya kama daga watan Oktoba, sai dai a ɗan tsakanin nan Kasuwar, ko in ce tallace-tallacen wayoyin hannu na wata-wata ya samu haɓaka da kusan kashi 5%, wanda hakan ya sa watan Oktoba, kamar yadda aka ji da farko, ya zama watan da aka soma samun ci gaba ko haɓaka a fannin wannan hada-hada ta wayoyi daga shekara ta 2021, musamman a watan Yuni. To duk da yawaitar wayoyin hannu a yanzu haka, wani abun lura shine tallace-tallacen wayoyin hannu na duniya sun fuskanci tsaiko ko kuma koma baya tsawon kusan shekaru 2.
To saboda lokaci bari mu dakatar da kai, amma fa kada kai nisa domin za ka sake dawowa.
R F I Radio France Internationale.
So Abdullahi Isan ne dai ya sake dawowa domin jagorantar shirin ra'ayoyin ku masu sauraro.
Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin jin ra'ayoyin ku masu saurare kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa. Abdullahi Isa ke farin cikin gabatar muku da shirin na wannan lokaci. Kuma kamar yadda ku ji a labaranmu na duniya, ƙasar Turkiyya ta taka gagarumar rawa wajen tsugunar da 'yan gudun hijirar Siriya da suka tsere wa tashin hankali da ya raba su da gidajensu. Yayin da a wannan karo ma ƙasar ta taka rawa wajen shiga tsakani da kuma samar waɗanda suka jikata a rikicin Gaza mafaka da za a kula da su a Masar da kuma cikin ƙasar ta. To ya kuke kallon rawar da shugaban ƙasar ta Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya taka a Gabas ta Tsakiya, wadda darasi sauran ƙasashe za su ɗauka? Maudu'in namu na yau kenan, kuma ba tare ɓata lokaci ba sai mu je ga ra'ayoyin wasu daga cikin masu sauraron namu.
Sashin Hausa na gidan Rediyo Faransa International RFI, mai magana Isa Jikan Mai Saje daga tashar Mai Turare a ƙaramar hukumar Toro. Hakika muna jinjina wa ƙasar Turkiya bisa wannan ƙwazon da take nunawa wajen taimakawa al'umma da rikice-rikice suka shafe su a Gabas ta Tsakiya. Muna addu'a Allah ya ƙara masu ɗaukaka, Allah ya tabbatar da aniyansu na alkhairi. Na gode RFI Hausa, mai magana Isa Jikan Mai Saje.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sashen Hausa na gidan rediyon Faransa International. Da farko suna na haɗabi mai kwamfuta mai yama local government Kebbi ta Najeriya. To a yau na shigo wannan shiri ne domin ku bani dama in tofa albarkacin bakina dangance da wannan maudu'i da kuka ɗauko mana. Babu shakka wannan mataki da ƙasar Turkiya ke ɗauka gaskiya abin ayaba ne matuƙa, saboda gaskiya duk wanda ya bada agaji a daidai lokacin da al'umma ke buƙatar taimako, to gaskiya ba abin da za a yi illa a ce Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Baya ga haka ina kira ga irin ƙasashen yammacin duniya na Turawa, kama daga American da sauran ƙasashen nan waɗanda ke goyon bayan waɗannan 'yan ta'adda Isra'ila, muna kira ga su ɗauki darasi da ƙasar Turkiya, domin gaskiya zaman lafiya shine mafi alkhairi. Da fatan za ku tashi lafiya. Suna na haɗari mai kwamfuta mai yama daga jihar Kebbi a Najeriya.
Assalamu alaikum sashin Hausa na gidan Radio Faransa International, mai magana Kongo Mamila Adamshi, dan jihar da magaran a jamhuriyar Nijar a departament ɗin Gure. Da farko ina muku fata alkhairi. To muna jinjinawa ƙasar Turkiya bisa ga namiji ƙoƙari da yayi na tallafawa 'yan gudun hijira. To muna kira ga sauran manyan ƙasashe su ma ya kamata su yi koyi da ƙasar Turkiya. A tashi lafiya, na gode da Kongo Mamila Adamshi.
Assalamu alaikum wa rafi Hausa, mai magana na ZP Ibrahim Rugar Malam Shagar Local Government daga Sokoto a tarayyar Najeriya. Ba abin mamaki ba ne don ƙasar Turkiyya ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen da suke jan zarin siyasar duniya. Gani yadda shugaba Recep ya tsaya kai da fata bisa gaskiya, yake nuna zahirin inda yake, babu wani ɓoye-ɓoye. Ƙasar Turkiyya idan abu ya shafe ta za ta fito ta yi bayani, idan ma abu ya shafi kowane ɓangare ba ta ɗauki ɓangaren addini ba, takan yi magana ta gaskiya. Mun sha gani haka nan ta nuna inda take a tsakanin yaƙin Ukraine da Rasha, sannan kuma ta in abu ya shafi tarayyar Turai takan fito ta bayyana gaskiyarta. Saboda haka ƙasar Turkiyya ba abin mamaki ba ne don ganin matsayin da take yanzu, kuma na roƙon Allah ya dafa ma shugaba Recep Tayyip Erdogan, Allah ya dafa mai saboda gaskiyar shi da kuma yadda yake da kishin ƙasar shi. Fatan alheri, mai magana da ZP Ibrahim Rugar Malam Shagar Local Government daga Sokoto a tarayyar Najeriya, sai an jima.
Assalamu alaikum Radio Faransa International, suna na shugaba Iliya Mai Kanti da Shayi Garkin Daura. Hakikan Turkiya yadda take ba da gudunmawa na samun 'yan gudun hijira a ƙasarta, take kula da su kuma take kawo zaman daidaito, zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. To wannan abu mai kyau ne. Mu da mu dai kowa ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Kuma muna da duka wannan rikice-rikice da ake yi ya zama ruwan zafi ba ka da kebi a ƙasashen mu na Afirka da duniya baki ɗaya. Allah ka mana sauƙin sa, Allah ya yi mana shi. Na gode Radio Faransa International. Suna na shugaba Iliya Mai Kanti Shayi Garkin Daura, da fatan za ku ta lafiya, muna tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullah RFI Hausa, mai magana kakakin al'ummar Nasarawa ya Ha'im na Ebe dan mutan Ajaga, karamar hukumar Nasarawa a jihar Nasarawa, mazauni a nan birnin Kano, Nigeria. To duba da wato irin gudunmawar da wasu ƙasashe ke baiwa wato al'ummar Falasɗini, musamman 'yan gudun hijira, wannan abun a yaba ne sosai, muna goyon baya 100%. Sannan kiran da muke yi ga ƙasashen duniya, musamman ƙasashen musulmai, ya kamata wato su yi koyi da irin ƙasar Afirka ta Kudu, yadda ƙasar Afirka ta Kudu ta yi na rufe ofishin jakadancin Isra'ila daga ƙasar da kuma duk yanke wata alaƙa daga ƙasar. To ya kamata wato matakan da ƙasashen duniya za su ɗauka kenan kan Isra'ila, musamman ƙasashen musulmai. Wannan cin zalin da suke wato al'ummar Palestine, wannan abun ta yi yawa. Wai tana batun cewa wai ai kare kanta take daga farmakin Hamas. Zalunci ne ƙarara, ba wanda bai san wannan abun ba. Gaskiya ya kamata da Allah ya koyi da irin wannan wato da irin ƙasar Afirka ta Kudu. Duba da ƙasar Afirka ta Kudu ba ma ƙasar musulmai ba ce, amma ka duba wannan abun da ta yi, wallahi abun ayaba ne. Na gode, Allah ku tashi lafiya. Kakakin al'ummar Nasarawa ya na yabi daga nan Kano.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Kamar da kuka ji, shugaban ƙasar ta Turkiya na ci gaba da taka muhimmiyar rawa a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ƙasarsa ta taka gagarumar rawa wajen tsugunar da 'yan gudun hijirar Siriya da suka tsere wa tashin hankali wanda ya raba su da gidajensu. A ɗaya gefen kuma ƙasar ta shiga tsakani da kuma samarwa waɗanda suka jikata a rikicin Gaza mafaka da za a kula da su a Masar da kuma cikin ƙasar ta Turkiyya. To dangane da haka, ya kuke kallon rawar da shugaban ƙasar ta Turkiyya ya taka?
Salamu alaikum Rediyon Faransa mai albarka. Sunana Umaru Kambaya Wuri, unguwar Nasarawa bayan Nefa a cikin jihar Kebbi, Najeriya, da Alhaji Umaru Aliyu Takanikal Yabo ya wuri. Muna fara gabatar da godiya gare ku Rediyon Faransa da kuke ba mu dama muna faɗin albarkacin bakinmu. A gaskiya ƙasar Turkiya ta namijin ƙoƙari game da taimaka ma 'yan gudun hijira. Kuma ana son sauran ƙasashen duniya su yi koyi da ƙasar Turkiya game da haka. Kuma muna addu'a ga 'yan gudun hijira duk inda suke a cikin duniya. Allah ya ba su matsugunni mai alheri wurin natsuwa gare su. Yaƙe-yaƙen ma da aka yi da tashi-tashen hankula, muna fatan Allah ya kama na ƙarshensa, saboda shi 'yan maharin mutane suna barin matsugunninsu suna zama 'yan gudun hijira. Kuma kowa a duniyar ga bai san yadda za ta kasance gare shi ba. Dan uwanka ma ka taimaka masa, Allah ya taimake ka, bari 'yan gudun hijira. Allah ya kama ƙasashen duniya zama lafiya da kwanciyar hankali. Daga Umaru Kambaya Wuri, unguwar Nasarawa bayan Nefa a cikin jihar Kebbi, Najeriya, da Alhaji Umaru Aliyu Takanikal Yabo ya wuri. Godiya ban bar ƙari ba.
Assalamu alaikum sashin Hausa Rediyo Faransa, mai magana Idris mai Arsenal Tudun Gunsau Wudil Kano, Najeriya. Gaskiya ne Turkiyya tana yin wani abu kaɗan daga cikin abin da al'umma suke buƙata ta yi. To amma ba iya abin da ya kamata a ce Turkiyya ta tsaya a kansa ba ne. Kawo ƙarshen yawan zub da jinin musulmi ya kamata Turkiyya ta ɗauki mataki, da ita da Masar da Iran da Saudiya ya kamata su haɗa kai wajen samarwa Gabas ta Tsakiya da ma al'ummar musulmin duniya zaman lafiya. Su ne manyan ƙasashen musulmin da duk wani musulmi yake tunƙaho cewa manyan ƙasashe ne da al'ummar musulmi ne suka da firin jaye a cikinsu 100%. Gaskiya ne ya kamata, to amma adalci shine ka hana a zalunci mutum kafin a zalunce shi. Shine abin da ya kamata waɗannan ƙasashe su mai da hankali wajen yi. Duk da haka dai Allah ya saka wa Turkiyya da alkhairi, amma gaskiya abin bai wadatar ba. Irin rikicin nan na Sudan da rikicin nan na musulmi da aka takurawa a Rohingya, ya kamata a ce Turkiyya sun kawo wani mataki na nunawa cewa da gaske suke yi.
Assalamu alaikum, da farko sunana Mamma Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Bore Nijar, mamba na ra'ayin masu saurare. Ina tofa albarkacin bakina akan taimakon agaji da ƙasar Afghanistan ta ba 'yan gudun hijira waɗanda rikicin Falastinu ya rutsa da su. To muna fatan Ubangiji Allah ya ba su sa'a su taimaka ma 'yan uwan musulmi. 'Yan uwan musulmi da a cikin wanga kangi Falastinawa, Ubangiji Allah ya hishe su daga irin wannan narura da sun ka shiga.
Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya ji kansu. A ci gaba da taimako saboda Allah su samu inda sun karakabe. Suna na Mamma Abdullahi Kaka gidan Magaji ta wajen Bore Nijar, gaba dai gaba dai RFI.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. RP labaran Hausa. Na farko dai kakin ware magana, ni na Isa Abubakar Tsoho mai barka uluma ma da ya mai RP. Mun ji ma wanda kun ga ba su a Turkiya ta taka rawa a to a gani, tunda duk inda mutum ya rasa inda zaki an ka ce tauna hankali ne ya kwanta. Wanga abar Turkiya ta yi, Allah saka mu da alheri. Su kuma masu koran mutum su ce na za shi ka ta inda kake, ka ta inda ke ba daɗi. Duk abin da ka baka tsoro taran sai ya baka tausa. Abin da a ra'ayina kenan, inda aka tashi hankalin Allah ka sauƙi ne. Yarfi ina gaishe ku, sannan ku ƙoƙari gaba da gaba da ya koma baya. Kuna tare da Isa Abubakar Tsoho mai barka ulun mai jamhuriyar Nijar.
Assalamu alaikum, sashen Hausa na gidan Rediyo Faransa. Sunana Abu mai ƙurhuna daga nan Kebbe Local Government a cikin jihar Sokoto. Hakika Rediyo Faransa, yau muna jinjina ga Turkiya akan namijin ƙoƙarin da take yi na ganin ta taimaka ma Gabas ta Tsakiya akan hitintunun da suke ta faruwa na taimaka ma 'yan gudun hijira. To ya kamata ƙasashenmu na Afirka su yi koyi da ƙasar Turkiya, duba da shi gudun hijira abu na wanda baka san zai isko ka ba. To ya kamata kowace ƙasa ta yi koyi da ƙasar Turkiya na taimaka ma 'yan gudun hijirarta. Turkiya, Allah ya ƙara miki albarka, ya ƙara miki zaman lahiya. Mu ma ƙasashenmu da muke fama da matsalar rashin tsaro da mu ma muna da 'yan gudun hijira, to Allah ka mana ƙarshen su. Radio Faransa, a tashi lahiya daga Abuelo mai ƙurha daga nan Kebbe Local Government a jihar Sokoto.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Ƙasar Turkiya ta taka gagarumar rawa wajen tsugunar da 'yan gudun hijira daga Siriya da suka tsere wa tashin hankali wanda ya raba su da gidajensu. Yayin da a wannan karan ma Turkiya ta taka muhimmiyar rawa wajen shiga tsakani da kuma samar wa waɗanda suka jikata a rikicin Gaza mafaka da za a kula da su a ƙasar Masar da kuma cikin ƙasar ta Turkiya. To ya kuke kallon wannan rawa da shugaban ƙasar ta Turkiya ya taka a Gabas ta Tsakiya? Wane darasi sauran ƙasashe za su iya ɗauka a kai?
Assalamu alaikum, sashen Hausa na Radio Faransa International. Sunana Comrade Ilyasu Yakuba Digawa daga jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. To game da maudu'i da kuka bamu bayyana ra'ayinmu a kan rawar da shugaba Erdogan yake takawa a yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa. Hakika shugaba Erdogan ya taka rawar gani a wannan yaƙi. Muna jinjina masa wajen nuna kishin ƙasarsa da kuma kishin ƙasashenmu na musulmi. Ganin yadda shugaba Erdogan ya jajirce ganin sai an dawo da zaman lafiya a wannan yanki na Falasɗinawa. Muna kira ga shugabannin ƙasashen Larabawa da shugabannin ƙasashenmu na Afirka ta Yamma, ya kamata su yi koyi da shugaba Erdogan wajen nuna kishin ƙasashenmu na musulmi da kuma nuna kishin ƙasashenmu na Afirka da kuma kishin ƙasa. Da ƙarshe muna addu'a Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya a yankin zirin Gaza na Falasɗinu da ma ƙasashenmu na musulmi baki. Muna godiya sashen Hausa na Rediyo Faransa International. Sunana Kwamar Tiliyasu Yakuba Digawa daga jihar Bauchi a Najeriya. Ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum Radio France RFI International. Barkan ku da wannan lokaci, kuna magana daga Haliru Tsamama a Bala Filingi a Jamhuriyar Nijar. To lalle rawar da Turkiya ta taka cikin Gabas ta Tsakiya rawa ce wadda ko Saudiya da matattaran musulmai ba su taka ta ba, saboda Turkiya ta yi ƙoƙarin wanzar da zaman lahiya, ta karɓi 'yan gudun hijira da yawa, abin da ba a saba gani ba ma a duniya baki kaɗai. Ko Saudiya da a cibiyar musulmai ba ta yi wannan ƙoƙarin da ta yi ba. Eh, gaskiya Turkiya Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa kuma dai wannan abu da suka yi shine shugaban mu na duniya kowa ya yi ƙoƙarin ya yi kwaikwayon wannan abu da suka yi. Salamu alaikum, ina godiya Radio France International RFI.
A tashi lafiya.
Bar mu ga wannan ra'ayi na ƙarshe.
Assalamu alaikum sashen Hausa gidan Rediyo Faransa, kuna magana da Kwamar Sana Shafura Mai Goro da ke nan a jihar Kebbi, Najeriya. To hakikanin gaskiya ina jinjina ma ƙasar Turkiya game da shiga tsakanin da ta yi da kuma namijin ƙoƙarin da ta yi na ganin an tsagaita wuta da kuma ganin dai an shiga tsakanin Isra'ila da Hamas domin kawo ƙarshen wayannan yaƙe-yaƙe da kashe-kashen babu gaira babu dalili da ƙasar Isra'ila ke wa al'ummar Falasɗina. Don haka muna jinjina ma ƙasar Turkiya, Allah Ubangiji ya saka mata da alheri, kuma Allah Ubangiji ya bata nasarar warware wannan matsala baki ɗaya na Gabas ta Tsakiya. Na gode sashen Hausa gidan Rediyo Faransa, kuna magana da Kwamar Sani a Shafura Mai Goro da kinan Sabo kusa birnin.
To don wannan malami muka kawo ƙarshen wannan shirin, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman ma Mustapha Adebisi wanda ya haɗa mana sautuka. Ni da na gabatar da shirin, Abdullahi Isa, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI.
To an gaishe da Abdullahi Isa. Da haka ne kuma za mu je ga maimacin kanun wasu daga cikin labaran duniyar da aka saurara. An ji cewa gwamnatin Najeriya ta sanar da soke lasisin haƙar ma'adanai da kuma na filayen da ake aikin guda 1,633 saboda abin da ta kira ƙin bin dokokin da waɗanda suka mallake su suka yi. Rahotanni daga jihar Neja da ke Najeriya sun ce wata babbar mota da ta ƙwace ta kashe mutane 17 a ƙauyen Taka Lafiya, yayin da ta jikkata wasu sama da 200. Kuma mai magana da yawan 'yan sandan jihar BC Kazim ya ce an samu hatsarin ne a jiya da rana, kuma tuni aka kwashe waɗanda suka samu raunuka zuwa asibitin Kwantagora. An kuma ji cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya gana da takwaransa na Ivory Coast Alassane Ouattara akan wasu muhimman lamura da suka shafi yankin Sahel da suka hada da na tsaro. Sai kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi maraba da tsagaita wutar kwanaki 4 da aka cimma tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas a zirin Gaza. Tattaunawar neman sulhu da aka yi tsakanin gwamnatin Habasha da 'yan tawayen yankin Oromiya ta watse ba tare da an cimma wata matsaya ba, kamar yadda dukkanin ɓangarorin suka tabbatar. To a madadin jagoran shirin Bashir Ibrahim Idris, sai kuma sauran abokan aiki na. Mustapha Adebisi ne jami'in da ya sarrafa na'ura, Nura Ado Suleiman da na jagoranci karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa da Radio France International RFI ke fatan sai mun sake haɗuwa a nan gaba da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar domin jin mu ɗauke da wasu ƙarin labaran.
Tu verras, tu verras,